Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 11 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Yau sai la'asar suka dawo da ya dawo daga makaranta. A daidaita ya hau ya dawo. Yana zuwa ya tura ƙofar ɗakin ya ji a rufe, bai damu ba ya sa ki ya buɗe. Ya san ƙila ko Tahir ya fita ne. Yana buɗewa sai gashi ya ga Tahir kwance share-share akan katifa kamar ya mutu. Daga shi sai gajeren wando, ga kayan da ya cire na a watsa a ƙasa. Takalminsa har da agogonsa, jakarsa, ga wata baƙar leda na a ƙasa. Sadiq ne ya bi shi da kallon takaici. Tsallake kayan ya zuwa can kure ya zauna gefen katifar. Tahir cikin bacci ya murgina ya maka ma Sadiq ƙafarsa. Shi ko cikin fusata ya juyo ya haure shi da ƙafarsa shi ma bayan ya miƙe. Tahir ne ya ƙara juyawa zai koma bacci, Sadiq ya sa takalmin shi ya taka mishi ƙafa. Yana faɗin, "Da Allah tashi malam. Yanzu haka ko sallah baka yi baka kwanta kamar wata gawa." Tahir ne ya buɗe ido dishi-dishi yana kallon Sadiq kafin ya yi miƙa. Ya miƙe zaune tare da hamma. Sadiq ne ya jawo shi cikin kulfuluwa ya ce, Ka tashi daga bacci. Ka tashi daga bacci babu addu'a, babu salati, kayi hamma ba alhamdulillahi. Kai wai wane iri ne? Ai yanzu ko yara in suka tashi daga bacci sun san su ambaci Allah. In suna hamma kuma rufe baki suke. Tahir da ya bi shi da idanuwansa da alamu bacci bai ishe shi ba. Sadiq ne ya ƙara shure kayansa da ƙafarsa yana faɗin, "Kai dai an yi mugun ƙazami. Da Allah me haka?" Tahir ne ya miƙe yana miƙa lokaci da yana faɗin, "Kar ka ishe ni fa. Na dawo a gajiye, me kake tunanin zan iya tsinana ma kaina?" Kallon shi ya cikin takaici, ya ma kasa magana illa kaɗa kai kawai da yayi. Yana faɗin, "5 saura fa, ka je ka yi sallah." Ba musu Tahir ya ja wandon sai ya zura ya saka wata ƙaramar riga da ya ɗauko saman akwatin shi, sannan ya fice daga ɗakin bayan ya zuba ruwa a buta. Sadiq ne ya bi shi da kallon haushi. Baya iya zama da kaya a watsa a ɗaki, shi mutum ne da ke son kimtsi. Ta shi ya ƙare da tattara kayan Tahir. Kayansa ya ninke mishi, ya buɗe akwatin sa ya saka mishi. Sannan ya fito mishi da ƙaramin wando da riga na shan iska. Ya san waye Tahir da hauka wajen ɗauko kaya, sai ya ƙara watsar da wasu kayan. Kuma ba zai maida ba, ko yayi magana kunnen uwar shegu yake yi da shi. Bakinsa har tsini yake yi saboda magana. Amma in dai akan Tahir ne, a banza. Shi ma kayan jikinsa ya cire ya shanya sama hanga saboda su sha iska. Akwatuna uku ne a ɗakin, biyu na Sadiq, ɗaya na Tahir. Shi ne ma ƙaramin ciki, ya buɗe ya ɗauko jallabiya ya saka mai ruwan ƙasa. Ya zura ya kuma kai komai mahallin shi. Ɗakin ya koma tsaf. Gefen katifar su ce babba ta kwanciya, sai wajen kayan su. Kayan kwalliya na maza, sannan sai wata durowa ƙasa inda suke jera takalman su. Daga gefe kuma gas ɗin girki, sai kayan abinci da kayan girki. Sai botukan wanka guda biyu, sai babban roba inda suke tara ruwa. Daga kusurwa kuma ga ƙaramin firij ɗin su. Tunda suna zuwa da miya ko wani abun da zai lalace, shi yasa suke sakawa a firij. Kafin Tahir ya shigo har ya gyara gadon ya share ɗakin. Sai da ya gama hirarsa da matarsa da matasan da ke gefen ɗakin su suna waje suna wanki. Sannan ya shigo ya tada sallah. Sadiq na zaune a gefe yana kallon shi har yayi dare, miƙe yana ninke dardumar. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Sultana dai ta huta in dai ta ɓangaren gyaran ɗaki ne." Yana jin shi ya mishi banza, sai ma ya jeho ledar rogonsa ya ɗauko ya buɗe ya fara ci. Gefensa Tahir ya zauna yana leƙa ledar gabansa kafin ya ce, "Me kake ci ne?" "Rogo da gyaɗa." "Tab, a ci lafiya." Tashi ya buɗe firij ya ɗauko lemon sa Coke guda ɗaya da ya siyo da zai dawo ya saka a firij. Tunaninsa za a kawo wuta kuma ya ji su shiru har yanzu. Gefen Sadiq ya ƙara komawa ya zauna ya ja ledarsa da Sadiq ya ajiye masa a nan gefen katifarsa. Tunda kowa ɓangaren da yake kwanciya yana ajiye tarkacensa. Kek ne babba a ciki, ya fito da shi yana ci yana kora da lemo.
Gefe ɗaya kuma yana faman chatting a wayarsa. Sadiq bai ci rogon da yawa ba, ya ji ya cushe mai ciki, sai kawai ture ya kalli Tahir yana faɗin, "Ka ci." Tahir ya ce, "A'a alaramma, kai dai ka ci, ni na gode." Sadiq ne ya mutsa fuska kafin ya ce, "Ya cushe min ciki ne." Tahir ne ya kalle shi a karkace kafin ya ce, "Ka ma ci sa'a irin yama-yamanka da kake yi ma cikinka, baka fara ciwon tsakuwar ciki ba." Sadiq ne ya kalle shi kafin ya ce, "Fatan da kake yi min kenan ko?" Tahir ne ya ɗaga lemon hannunsa da kek yana faɗin, "Afuwan." Daga nan ya ci gaba da shan lemonsa yana haɗawa da kek. Status da ke kallo an saka waƙar Turanci har yana bi. Sadiq ya koma ya gida yana faɗin, "Ka dafa mana abinci?" Tahir ne ya masa banza sai da ya ƙara maimaita sannan ya ce, "Wani abincin kuma? Ba ka ci rogon ka ba? Ni kuma ka ga iya wannan abun ya ishe ni har gobe, in dai muna raye." Sadiq ne ya kasake yana kallon sa, ya san rashin mutuncin Tahir saboda ya san girki na ɗaya daga cikin abin da ke bashi wahala. Baya ma kwatantawa, Tahir ɗin ne ke musu abinci. Shi yasa wani lokacin bai jure wulaƙancin Tahir yake fita ya samu wani abin ya ci. Tahir kuma kamar da gayya sai ya ga dama yake ɗora abinci ko ya ta yin abubuwa yana ɓata lokaci. Barin ma in ya ga ya yi magana ko ya lura yana jin yunwa. Yanda ya fahimci Tahir ya so ya wulaƙanta shi ne yasa ya miƙe ya saka dogon wando. Ya ɗauki kuɗi cikin wallet ɗinsa ya fice. Yana ji Tahir yana faɗin, "Me za mu dafa?" Ko amsa shi bai yi ba, ya zura takalminsa ya fita. Sallama yawan matasan da ke wajen 'yan makaranta ne da suke kusa da su. Gangarawa ya je sai awara. A suka saka mishi yaji da kabeji har da albasa. Daban a mazubinsu. Sosai Sadiq ya san muhimmancin awara. Sadiq babu abin da ya ci, shi mutum ne kamar social kamar kuma ba social ba. Rayuwarsa sannu sannu yake binta, yanda ya ɗauki al'amuransa sai ya baka mamaki a irin matsayinsa na rayuwa. Ababen duniya masu daɗi da ƙawatuwa ba su dame shi ba. Ya fi son na mutanen da suka ɗauki rayuwa a sannu. Duk wani abu na gargajiya Sadiq na cin sa. Tun zamanin suna hostel a cikin ABU Zaria, tunda daga shi sai Tahir nan suka samu shaidar digiri ɗinsu na farko. Ko da ya koma ɗaki, Tahir na zaune inda ya bar shi da waya a hannunsa. Amma ya gama shan lemon da kek. Ya kuma watsar da ledar da roba a nan bai kwashe ba. Ko magana Sadiq bai mishi ba, ya tattara dattin ya fita waje ya watsa cikin abin shara. Ya zo ya ɗauko plate ƙarami ya juya awararsa. Sai tiriri take, ya sami gefe ya shimfiɗa darduma ya zauna. Dama ya wanko hannunsa. Bismillah ya fara ci hankali kwance. Tahir na kallon sa jefi jefi. Shiru ɗakin ya ɗauka na wasu mintuna kafin Tahir ya kauda shirin da cewa, "JB na gaishe ka." Sadiq ne ya jinjina kai bai yi magana ba sai da ya cinye auren bakin sannan ya ce, "Kun haɗu ne?" Tahir ya ce, "A ina?" "A chatin muka yi magana da shi." Daga nan Sadiq bai ƙara magana ba sai da ya ji cikinsa ya kusa cika sannan ya miƙe ya isa firij. Ya buɗe ya ɗauko ruwa guda ɗaya, yana juyowa ya ga Tahir gaban awararsa. Ya ɗauka yana faɗin, "A ina ka saya awaran nan? Allah ya sa ba wajen ƙazaman masu awaran nan ba ne na bakin titi." Sadiq ne ya tsaya ƙam yana kallon Tahir. Bai sami mishi magana ba illa dukawa da ya ja plate ɗin awararsa yana faɗin, "Ko ma ina ne, ina ruwanka? Ba ka ce ka ƙoshi ba?" Tahir ne ya ce, "Ƙamshinta ne ya min daɗi. Mu ji, Allah ya sa da daɗi." Sadiq ne ya ɗaure fuska kafin ya ce, "Ka san Allah ba za ka ci ba." Tahir ne ya dariya ya tura ta hannunsa baki. Ya tauna yana lumshe ido kafin ya ce, "Kai amma da daɗi, don Allah ƙara min." Sadiq ne ya ce, "Ka fita ka siya an kama su. Gashi ka siyo mana, ka san Allah ni ma sai na ci awaran nan." Tahir ne ya miƙe, Sadiq ya miƙe, suka fara kokawa. Awara Tahir yana sai ya ci, Sadiq yana ba zai ci ba, suka fara zagaye ɗakin. Da gudu Tahir na bin Sadiq a baya. Dama so yake ya gajiyar da Sadiq ɗin, ya yi fushi ya bashi awara. Ai kuwa hakan ce ta faru, daga ƙarshe ya dungura mai plate ɗin yana faɗin, "Tahir." Da sauri Tahir ya katse shi da faɗin, "Nagode Abubakar Sadiq Suleiman Shinkafi."
Ƙaramin tsaki ya ja ya koma saman katifa ya kwanta ya juya ma Tahir baya. Yana jin sa yana faɗin, awaran nan ta yi daɗi. A ina ka siye ta? Ya san ba zai kula shi ba, shi yasa ya ce, ina tunanin me yasa aka haife ka a Zamfara ba a Shinkafi ba. Ka fi dacewa da gayen ƙauyen nan. Gayu irin na ƙauye, abokina. Da sauri Sadiq ya juyo yana fuskantar Tahir cikin murmushi ya ce, da sauƙi tunda ba a Daura za a haife ni ba. Tahir ne ya sheƙe da dariya. Sai kuma me? Kawai sai ya shaƙe ya fara tari. Sadiq ya kwafa kafin ya ce, Tahir, Allah ya ƙara. Tahir idanuwansa jajir ya ɗago yana faɗin, ruwa, Sadiq. Sai da ya ga Tahir ya ji jiki sannan ya miƙe ya ɗauko mishi ruwa ya miƙa mishi. Ya buɗe ya kwankwaɗa. Sai da ya sha kusan rabi sannan ya koma ya kwanta a ƙasan kafet ɗin ɗakin. Yana maida numfashi cikin azaba. Shaƙewar yaji ba ta da kyau ko kaɗan. Har ya fita hayyacinsa. Yana jin murmushin Sadiq yana faɗin, nan gaba ka koyi ladabin cin abinci. A wahala Tahir ya ce, to Alaramma Abubakar Sadiq. Sadiq ya ce, ba gatse ba ne, sunana kenan, ka ci gaba. Yanzu kan ba abin da zan ce ma Allah sai godiya. Rayuwa ta yi mana kyau da inganci, ciniki muke yi sosai a kan sana'o'inmu, musamman ma ɗan waken safen nan. Shinkafa da wake cinikin sai a hankali. Sai muka dawo da yin ɗan wake tare da dafaffen wake, sai man ƙuli da manja, duk wanda kake so sai a saka maka. Matasa sun gane ma ɗan waken da 'yan makaranta sosai suke siya. Ayyuka sai suka maida ni mai yawan aiki. Ya kasance nakan jima ban tuna tarin ƙaddarorin rayuwata ba. Nakan manta cewa rayuwata tana cikin tsaka mai wuya ne. Amma jikinta yayi kyau, bata ƙara ko zazzaɓi ba. Ni ke ƙarfin duka ayyukan Habiba saboda makaranta. Sai ta taimaka min in tana gida, sannan ita kan shiga kasuwa in buƙatar hakan ta taso. Duk da ina fita amma ba kasafe ba, na tsama kaina da shiga cikin mutane saboda gudun gori da habaici. A cikin gidanmu ban tsira ba, haka ko ƴan uwa suka zo da na fito za a riƙa nuna ni ana magana ƙasa-ƙasa. To menene sabo a abin da suke faɗa? A kaina duk abin da za su faɗa an riga su faɗan hakan. Yau ni kaɗai ce ke aikace-aikace, Habiba ba ta nan, tana gidan Adda Fati tun jiya. Ita ce ta kira ta ta ce Habiban ta zo, ba ta jin daɗi. Suna fama da zazzaɓi ita da yaran. Sau tari mutanen gidanmu na yawan faɗin ina ba su mamaki. A yanayin jikina kamar ba zan yi kuzari ba, amma kuma ni mace ce mai zafin nama. Ko aiki ne mai wuya ban wuyarta ban fara ba. Da na fara shi kenan cikin lokaci kaɗan zan gama shi. Amma tana yawan faɗa min cewa yanayi na yanayin Adda Hari ce. Ita ma mace ce mai zafin nama da komai. Cikin kazar-kazar da hanzari take yin sa. Sai 10 na safe na gama saka ɗan waken kuma ya ƙare duka. Bayan na gama ana ta aikowa na ce babu. Bayan na gama abubuwan da na ɓata na kama na wanke na kawo ɗaki. Sannan na shiga ɗaki na samu amma tana sallar walha. Zama na yi gefen katifarta. Na buɗe kwanon shan da ke cike da koko. Ni dama abin da na fi so in sha da safe kenan, saboda amma ita ma tana so, ni na dama mata. Na sa ƙaramin kofi da ta gama sha, na zubo na koma gefe ina sha. Sai da na shanye shi daidai lokacin amma ta idar da addu'a ta ɗago tana kallo na. Kafin ta ce, ki ƙara mana in bai ishe ki ba. Kai na girgiza mata kafin na ce, ya ishe ni amma. Ƙwarnafi nake gudu don ma na ji ba shi da tsami ne. Amma ce ta jinjina kai kafin ta ce, to ai baki ci komai ba, Asiya. Cikin tabbatarwa na ce, na ci wake da mai da yaji. Amma ce ta ƙura min ido kafin ta ce, kin tabbatar? Kin san kina da larura kuma sai ki riƙa wasa da cikinki. Dariya ne kafin na ce, amma kada ki damu, a ƙoshe nake. Bata ƙara magana ba ta fara jan carbi da ke hannunta, ni kuma na isa ga jakar da nake tara kuɗin cinikin, na ɗauko na zube su a tsakar ɗakin ina ƙirgawa.
Baki na kunne na ce ma amma ɗan waken nan ana samu da shi fa. Amma ce take da kai kafin ta ce sai mu gode wa Allah. Sai da na gama ƙirga kuɗin na ware na wanda za a je kasuwa. Ina cewa garin ɗan wake ya ƙare ya bi kuma gashi bata nan. Amma ce ta ce ki je da kanki mana tunda baki da tabbacin yau za ta dawo. Kada ki jira ta kuma gobe babu garin a hannu. Da shawara amma ne amfani sai da na wanka sannan na shirin fita tunda amma ta ce sai an jima za ta yi wanka. Ni na fara yi tunda fita zan yi. Hijabi na na saka har ƙasa, akwai niƙab na Habiba, shi na ara na saka saboda bana son na samu wata matsala. Juyowa ne na kalla amma ne mata sallama ta min fatan a dawo lafiya. A tsakar gidan na tarar da maman boy da sauran matan gida suna yi da ni domin na ga lokacin da aka nuno ni. Ban damu ba na ce zan shiga kasuwa. Da sauri maman boy ta miƙe tana faɗin tsaya Asiya, dama ina son citta da kanumfari. Nawa sun ƙare. Dole na tsaya. Amma maman boy sai da tete min taron mutane na sako wajen na mata biyar suka haɗa min. Gashi kuci-kuci. Haka nan na karɓa domin bani da mafita na fita. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.